الله أكبر، الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka mu sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Yan uwa musulmi, mu yawaita istighfari, mu yawaita istighfari. Duk abubuwan da suke samu mu ɗin nan ba mu koma ga Ubangiji hakikanin komawa ba. Idan muka koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, muka yadda mun yi laifuka, muka yadda cewa Allah mun tuba, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai yafe mana. Mun san matsayin tuba ma kuwa? Idan baka tuba, Allah ya san ka tuba, tuba ne naka na haƙiƙa, ka doshi Ubangiji, ko kai kukan hawaye ko kai kukan zuciyarka. Ga zunubin ya kai guda 100. Yubaddilillahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurar rahima. Wannan zunubi da kai guda 100 ba an yafe maka ba? To nauyinsa kuma sai a ɗauka sai a sa maka a littafinka na lada. Allah ba talaka ba ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai yalwar falala ne, ya yafe maka, ya maka gafara. In kana ta yin abu ma ya zama baka da laifi, sai a gafarta wa iyayenka. In an ce za a yi magana akan tuba, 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 sai a shekar ana magana akan abin da annabi ya faɗa game da istighfari. Abi Musa Allah ya ƙara masa yadda, wani hadisi da Imamun Muslim da Imamun Nasa'i suka ruwaito. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala yana shimfiɗa hannunsa da daddare don ya karɓi tuban wanda ya yi laifi da yamma, kuma ya shimfiɗa hannunsa mai albarka domin ya karɓi tuban wanda ya yi laifi daga dare zuwa wayewar gari har sai rana ta ɓullo daga yamma. Imamu Muslim da Imamu Nasa'i suka ruwaito wannan hadisi. Inna Allah azza wa jalla yabsutu yadahu bil layli liyatuba masi'un nahari wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba masi'ul layli. Har sai rana ta bullo daga yamma. Saboda haka ba a makara ba, a baka makara ba, baki makara ba. A duba Allah daidai gwargwado, a daina yaɗa sharri, a daina yaɗa sharri. Na yi magana makonnin baya da suka wuce, wayar hannu ta zama jaraba, ta zama musiba, ta zama haɗa rigima, ta zama haɗa husuma. In nan ta yi amfani wajen saye da siyarwa da sada zumunta, nan kuma an dasa wani sharri a cikinta. Kan nake cewa ina 'yan bokonmu masu addini, ina 'yan bokonmu 'yan jami'a masu addini, masu ƙaunar addini, masu kishin addini. Ku idibara man ku tattoshe mana kafofin nan na sharri, ku bar mana na alkhairi. Tunda ilimi ne ya fito da wancan. Ku roƙi Allah kuma, wattaqullah wa yu'allimukumullah. Kun ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku wani abin da ba ku sani ba. Ku zauna ku yi shawara ta ina ake turo mana miyagun abubuwan nan, to mu kuma ta ina za mu yi maganin sa mu toshe. Yanzu yaro ƙarami, duk inda yaro yake ɗan ƙarami, ya san irin 'yar taliyan nan ta yara. Yaro ƙarami mai shan madara, ko uwarsa ba ta kusa, In yana kuka, da an kaɗa gwangwanin madara kakan kakan kakan, da ya duba sai ya daina kuka, ya san madara. Yaranmu idan suna kallon katon na talabijin ko wani shiri da ake yara suna so, sai su kai ƙarfe 1 dare suna kallo. Canza tashar ka mai da ita Madina ko Makka, ana kana karatun Qur'ani nan ga masallacin manzo Allah, in an jima za su yi bacci ko su gudu. Yadda suka koyi kallon katon ɗin nan da wannan fina-finan da suke so, yi ƙoƙari koya musu Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Wani yaro ne yau ɗan shekara 3, 4 bai iya bal ba, ko da tsimma, ko da takalmi, ko da me? Ba yaron da bai iya bal ba yanzu ɗan ƙarami. Saboda me? Ta zama siyasar duniya. Ko yadda ita aka yi, kai ma koya wa ɗanka man yadda zai sallah. Me yasa annabi ya ce ku hori 'ya'yanku da sallah suna 'yan shekara 7? In sun kai 10 ba sa sallah ku buge su. Amma bugun ladabi irin bugun da ake yi na tarbiyya ba na cuta ba. Shekara 10. 7 aka ce a hora, in sun kai 10 ba sa yi a dake su. Shin bakwan nan ta farko da bakwai ta biyu da bakwai ta uku, ai tarbiyyar yara tana canzawa. Bakwai ta farko ya yaro yake? Ai makaciya. Ya fara ganin ana shigowa ana kallonsa. Ba shi ake kallo ba, kaciyar ake kallo. Sai kwakwalwarsa dinga gaya mar, a'a, yanzu kwai da aka kawo masa da kaza saboda wannan ce kaciya? Sai ta ƙoƙarin ta warke ya rufe, a daina kallonsa. Kuma ya ga yara 'yan uwan sun zo suna kallonsa. In ma wani mace ɗan kaciya da warin tu sai a'a, sai ya fatan ta warke da wuri domin ya yi sutura. Ai wannan ne ya jawo muke rigima da masu ƙin addinin musulunci. Yanzu maƙiya addinin musulunci sun yadda mace ta fito ta yi tsirara, ta tafi akan titi, tana da ‘yanci ta yi tsirara ta tafi akan titi. Amma in ta sa hijabi ta zama ‘yar ta'adda, ‘yar zafin addini. Ta kama wani ta riƙe su runguma juna, su zo cikin jama'a tsaya su yi kis, su tsotsi bakinsu, su riƙe hannu su kama hanya suna tafiya tsirara, ‘yanci ne. Amma hijabi a'a, terrorism, ‘yar ta'adda ce. Wallahi duk kewaye-kewayen da muke yi, duk kewaye-kewayen da muke yi, mu je ina ne, mu tafi ina ne, mu je ina ne, mu ɗau wannan littafi, mu ɗauki wannan, mu karanta, mu yi wannan, mu yi wannan. Wallahi sai mun dawo koyarwar Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ƴan uwa, Annabi da yake cewa ku tarbiyyantar da 'ya'yanku, ladabtar da su akan abubuwa guda uku. Na ɗaya, san Annabi Muhammadu. Na biyu, karatun Alƙur'ani. Na uku, san sharifai jikokin Annabi. In ɗanka ya san Alƙur'ani, duk inda zai tafi a duniya ya je, Alƙur'ani zai masa jagoranci. In ɗanka ya san manzon Allah, duk duniya ba inda za shi ba wanda ya sai taɓa manzon Allah a gabansa. Saboda Annabi yana cewa ɗayanku imaninsa ba zai tabbata ba sai ya so ni fiye da uwa da uba da duk abin da ya mallaka hatta ransa, sannan ya sami imani. Idan ɗanka ya san gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya gama komai, zai ga girman kowane gida, saboda gida ne na tarbiyya. Zai ga girman kowane gida, ko na talaka ko na saraki ko na waye. To in yammaci yayi, Allah yana shimfiɗa hannunsa na rahama. Abin da kai daga safe zuwa yamma, ka ce Allah na tuba, shi na yafe maka.
Ya shimfiɗa tafin hannunsa na rahama da wayewar gari, laifin da kai daga dare zuwa wayewar gari ya ce na gafarta maka. Safwan ɗan Asal, Allah ya ƙara masa ya dace, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna min qibalil maghribi lababun, akwai wata ƙofa a yamma tsawon tafiyar a shekara 40 ko shekara 70 tana nan a buɗe, ba a kulle ta har sai rana ta bullo daga yamma. Ƙofa ce ta karɓar tuban bayin Allah. Imam Turmuzi ya rawaito wani hadisi, kuma Imam Baihaqi ya tabbatar da wannan, ya sa hadisi. Ƙofa ce an batta ne don masu tuba. Shi yasa Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce law lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum. Inda a ce ma ba za ku yi laifi ba, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tafi da ku. Wala ja'a bi qaumin, sai ya zo da wasu mutane su yi zunubin su tuba ya gafarta musu. In ka zauna baka da laifi, ashe ka zama annabi ko mursali. Dole za ka yi laifi, kar ka tozarta ni dan na yi laifi, kai ma za ka yi. Kuma shi sa ake so a ce shi ɗan adam madubin ɗan adam ne. Musulmi mir'atul mumin. Duk inda kake ɗin nan, yana da kyau in ka ga wani kwantsa a idan ɗan uwanka, kawar masa da ita. Kai ma a idanka akwai taka kwantsa. To wannan ƙofa tana nan duk wanda zai tuba. Kuma in za ka tuba wai tara mutane za ka yi ba. To jama'a, abin da yasa na tara ku, kowa dai ya san irin abin da nake yi, to shine kuma daga yau dai na daina. Wai sa ka? Allah ya rufa maka asiri, bai bayyana ka a cikin jama'a ba. Mutanen da idan suka yi laifi a ƙofar gidansu ake rubutawa, kowa sai ya karanta. Wane ya yi kaza da kaza da kaza da kaza, kowa sai ya karanta. Yanzu saboda albarka Annabi Muhammadu, ko da yake wasu ma sun ce wai a daina cewa don albarka Annabi, wai sai dai a ce don son Annabi. A'a, manzo Allah ai mai albarka ne. Ko maroƙi na cin albarkar jinjiri, albarkacin kaza ma, kadangare yakan sha ruwan kasko ko ba ne ake cewa. Ai in ka roƙi Allah don albarkar Annabi, ai ya isa. Ko ka ce bijahi Rasulullah, wani sai ya ce maka a'a, ina, ai manzo Allah yana da matsayi a gurin Allah, dan matsayinsa. Allah ya yi wa Annabi Musa alaihi salamu kirari da irin wannan. Ya wallazina amanu la takunu kallazina azaw Musa fabara'ahu Allah wa kana inda Allahi wajihan. Annabi Musa yana da kima a gurin Allah, haka dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara masa yadda, a wani hadisi da Imam Tabarani da Abu Ya'la sun ƙarfafa shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna lil jannati samaniyata abwab, aljanna tana da ƙofofi guda takwas, bakwai suna kulle, wa babin mafatuhun littauba, guda bakwai suna kulle, ɗaya a buɗe take don masu tuba, hatta taɗalu ash-shamsu min nahwihi, har rana sai ta ɓullo daga wuri kaza. Ƙofar aljanna ce ta masu tuba ne. Ko me kake yi in dai to a tunda ce ma ko me kake yi, ko tsafin kake, in ka tuba Allah zai yafe maka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Uwa musulmi, da Allah don Annabi mu daure mu fahimci Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, mu riƙa zuwa wajen zauren malamai. Yanzu masu ciwon siga fa suna da malami a asibiti.
Wanda zai zauna yi musu lacca akan ciwon siga, haɗarinsa. Masu ciwon sikila suna da malami wanda suke sauraron su, zai musu magana akan sikila, ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza, ku bar kaza. Akwai likitan ido wanda in tafiya ta tafiya ya ce ma ka yi gilas, ko na karatu ko na gani. Akwai malaminka na kunne, in tafiya ta tafiya kunnen ya ƙi ji, akwai ɗan na'ura da za a baka sa a kunnenka, malaminka ne na kunne. To addinin musulunci sai ya ƙyale ka baka da malami? To dole ka haƙura, ka zama yi ƙunƙura sai a ce a je likitan fata, likita a je wajen likitan fata, shi ma malami ne. To ƴan uwa musulmi, komawa ga Ubangiji shi zai sa mu zauna lafiya. Shekarun baya da suka wuce ba wai Maka ko Madina ba, a'a, Kano, Sokoto, Maiduguri, Adamawa da Taraba, Lagos, Port Harcourt, Birnin Kebbi, Idiroko. Sai mutum ya ɗauki mota shi kaɗai in yana sha'awa ya kama hanya. Abin da yake tsoro lalacewar mota a hanya ko fanco. In ka ga wani hanya sai ina za ka ce ka shigo, in ana biyan ₦10 ce ka 5, ba ka tunanin komai. Kai tafiya da daddare, kai tafiya da rana, kai tafiya da safe. Yau mun shiga tsoro, kana ɗakinka a kwance ka ji motsi sai ka ce waye. Kana tafiya a mota ka hangi mutane can a tsaye sai ka ja birki. Kana rumfar kasuwarka tsoro, tare da iyalanka tsoro. Me ya kawo wannan? Mu kula da istighfari. Ba mu da kirki, shugabanni ba ka da su, kai kuma talakawa, kai shugaba ba ka da su. Kasuwanci ya lalace, ba kasuwanci irin na addini. Me kasuwancin addini? Kafin ka shiga kai shawara da malaminka, alga ta malam, kaza da kaza zan yi, menene haƙƙin addini a kaina? Alga ta malam, gini zan yi, ni birkila ne na koya, me haƙƙin addini a kaina? Ni injiniya ne. Alga ta malam, me haƙƙin addini a kaina? A ni mai kitso ce. Alga ta malam, me haƙƙin addini a kaina? Ce to kar ki ƙulla gashi da wani gashin. Aure zaki, kanki fari tas, kin je kin rini, kin rini ya zama baki kirin. Ki gaya wa mijinki ce zan je in yi kwalliya, kai na fari ne. Kai ma za ka je ka ce zan yi kwalliya, kai na fari ne. Kar bayan an kwana biyu abu ya dawo yadda yake. Saboda haka yan uwa musulmi, duk abin da za mu yi matsaya mu yi gaskiya. Alaikum bi sidiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa na hore ku da gaskiya. Bawa bai gushe ba yana gaskiya, yana zaɓar gaskiya, sai an rubuta shi a gurin Allah shi mai gaskiya ne. Annabi ya ce ku kiyayi ƙarya. Bawa bai gushe ba yana ƙarya, yana zaɓin ƙarya, sai an rubuta shi a gurin Allah maƙaryaci. Aka rubuta ka a gurin Allah maƙaryaci, abu ya ɓaci. Wani hadisi Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda, Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, in ji Annabi Muhammadu, anna inna zanni abdi bi wa ana ma'ahu haythu yazkuruni. Inda bawa na, wato inda in ka ɗauki Ubangiji kullum, idan kana so ka san yaya matsayinka yake a gurin Allah, to kai yaya Allah yake a gurinka? In kana so ka san matsayinka a gurin Allah, kai yaya Allah yake a gurinka? Ya ka ɗauke shi? Allah ya ce ina nan inda bawa na ɗauke ni. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, Imam Bukhari ya rubuta wannan hadisi, mu yi ƙoƙari zatonmu ga baki ɗaya ya zama tsakaninmu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wallahi ƙasa tana buƙatar addu'a.
Ko muna so ko muna ƙi, wallahi tallahi mu yawaita istighfari, mu yawaita yi wa ƙasarmu addu'a, iyakokinmu. Ba magana rufe boda ba, ba magana inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin. Wallahi duk wanda ka sani a bayan ƙasa, wallahi wala irin ya ɗir bi janahihi, tsuntsun da zai tashi daga ƙasa, tururuwar da za ta bi cikin duhun dare ta ɗebo gero ko dawa, an yi ɓari. Wallahi malam, arzikin suna nan a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Ya kamata mu nutsu, mu nutsu, mu san abin da muke yi. Rashin gaskiya ba zai kai ka ga rahama ba, wallahi yin gaskiya ce za ta kai ka. Mu yi addu'a ga shugabanninmu. Duk shugaban da aka zaɓa, kansila ne, su ne ina tsammanin kamar na ƙasa, wallahi mu bi shi da addu'an alkhairi, kar mu ce ba girin girin ba. Shugaban ƙaramar hukuma ne, mu bi shi da addu'an alkhairi, don ya zama, in ya zama nagari mun zama. Ba za mu wai zama nagari ba, a'a, alƙawarin da ya yi Allah zai dai cika mana. Saboda me? Saboda addu'a. Gwamna ne, shugaban ƙasa ne, mataimakinsa ne, ɗan majalisa ne na jiha, na dattawa, na wakilai, kwamishina ne, famsec ne, darakta ne, ko ma wane ne, mu masa addu'an alkhairi. In alkhairin ya bi shi, zuciyarsa ta gyaru, sai ya mana abin da ya kamata. Tsinewa ba a so, ba a son baƙar addu'a ko ga kanka. Hai, ni ɗin nan kowa sai ya ce ya taho gurina, ni kaɗai ne mai kuɗi a nan unguwar, ko ni kaɗai ne mai kuɗi a nan garin, ni wannan kuɗin ma kawai an dame ni saboda ina da kuɗi, me ma amfanin su? Idan 'yan amin suka amsa, sai Allah ya tafi da dukiyarka. Wannan tsinannen yaro, wannan kaza kaza da kaza, wannan tsinanniyar mata, wannan tsinan wannan gidan, wannan gida don kyallin gidana ya ja min, kowa sai to nan. In ba a sa ba sai gidan ya rushe. Ka yi wa kanka addu'a alkhairi, ka yi wa 'ya'yanka addu'a alkhairi, ka yi wa al'ummarka addu'an alkhairi. Me yasa aka ce in ka ce Allah ka yi min gafara, ka wa iyayena gafara da muminai maza da mata wanda suka rasu da masu rai, Allah zai baka da daƙi da dukkan yawan taurarin sama. Kaga suna da iyaka. Wani abin ma ba ce ake in kai ba Allah zai yafe ma ƙididdigar rairayi ko kumfa kogi. To yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa law ya'lamul mu'minu ma inda Allahi min al-uqubati ma dami bi jannatihi ahadun. Da mumini ya san irin uƙubar da Allah yake yi wa kafiri a cikin wuta ko mai saɓo, in an ce za ka shiga aljanna ma za ka ce kai, ba za ta shigo ba. Walau ya'lamul kafiru ma inda Allahi min rahama ma qanata min rahmatihi ahadun. Akhrajahu Muslim. Wallahi da kafiri ya san yadda Allah yake rahama, yake baiwa, yake baiwa, zai ce kai, Allah fa zai mun gafara, kaji ba zan shiga wuta ba. Shi mumini inda ya san uƙubar, duk ibadar da yake, sallah, azumi, istighfari, wane ne, wane ne, wane ne, ya ce kai, hanya ka zan shiga aljanna, wannan dan aiki da nake yi, annabi na raka'a kaza, sahabbai suna kaza, da kyar nake biyu, anya na shiga. Haka kuma shi kuma kafiri, haka shi ma kafiri inda ya san irin rahamar Allah tabaraka wa ta'ala, zai ce kai, in ba Allah ya tashi rahamarsa, wataƙila zai ce ba don halina ba ni ma in tafi. To amma Allah ba zai gafarta wa kafiri ba, sai masallaci, sai mumini. Mu daina la'antar 'ya'yanmu, mu daina tsine wa shugabanninmu. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imaninmu, Allah ya kiyaye mana addininmu da mutuncinmu, Allah ya kiyaye mana ƙasarmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya kiyaye mana maƙotanmu, Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mana maƙotanmu.
Miyagun maƙotanmu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana maganinsu, domin maƙoci idan ya zama mugu, ko a makabarta, ko a asibiti, ko a tafiya, ka gamu da hatsari. To Allah ya mana maganin miyagun maƙotanmu da suka kewaye mu. Allah ya mana maganin su don albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ba mu mutane na gari waɗanda za su daure su taimaka mana. ‘Yan uwa, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, Allah yadda, akwai abubuwa da muke ta gani, ya kamata mu yi wa junanmu faɗa, mu riƙa zuwa makaranta. Malamai suna nan a zaure suna jiran mu, mu zo mu yi karatu. Za ka samu mutane da yawa suna sallah ba su san ƙabali da ba'adi ba. Ga sallar ana yi. Malam mai Ahlari, Allah ya ji kansa ya masa gafara. Allah ya ji kan Malam Aminu Dina Abubakar, ya yi wa Ahlari sharhi. Ban ga littafin a kasuwa ba har yanzu. Malam Aminu Dina Abubakar rahmatullahi alaihi ya yi wa Ahlari aiki. Malam mai Ahlari farkon me ya ce? Awwal ma yajibu alal mukallafi tasahihu imanihi. Idan fa kana da imani, magana da ta ƙare. Ya malam mai Ahlari ya baka karatu a dunkule. Awwal ma yajibu alal mukallafi tasahihu imani. Imani yana ina raguwa. Za mu haɗu mako na gaban Allah yadda. Allah ka raya mu rayuwa mai albarka, ka gyara zukatanmu, ka raya mana zuri'ar mu, ka yi musu albarka, ka kiyaye mana ƙasar mu, ka kiyaye mana jihohin mu. Mu yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakilu da qul huwa da falaki da nasi, kamar yadda nake faɗa kullum. Allah ya kiyaye mu, kiyaye bayan mu. Sai mako na gaban Allah yadda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.